Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 14. Cikin nutsuwa Farida ta juya zuwa cikin ɗakinta. Kwatsam ta tsinkaye murya Fatima a raunana tana faɗin, ko za ka yi wa Anti Farida magana ta samman ruwan zafi? Saboda me? Ita baiwarki ce? Ya jefa mata tambayoyin cikin tsawa. Sai da ta sunkuya da kanta ƙasa. A yanayi na muzanci da jin kunya ta ce, dama, dama, dama ba ni da gas ne. Ban samu sararin siyan gas ba. Abin girki da gawayi na zo da shi kuma babu gawayin. Muktar da ya tsani tsaki, a yanzu ƙarfi da yaji yawan tsaki yana nema ya aure shi. Wani dogon tsaki ya ja ya galla mata harara. Ko kaɗan kwalliyarta bata burge shi ba, domin ya ga gaskiya abin da ake rufewa wannan kwalliyar dubbula ce. Farida na gab da shigewa cikin ɗakinta ya kira sunanta a tausashe. A hankali ta jiyo ta zuba manyan idanunta a cikin nasa. Ƙoƙarin tausasa magana da zai mata yi, ba don komai ba sai don kar Farida ta ji babu daɗi. Ko kina da ruwan zafi a flas ki san mata, kin ji ba ta da gas sai abin girkin gawayi. Idan ka fita ƙofar gida, nan ɓangaren mu gida na huɗu a hannunka, na hagu suna sayar da gawayi. Suna ƙulla na 50 da 100, kwatan buhu, rabin buhu, buhu guda, zuwa buhu 20, duk suna sayarwa. Ka siyo mata gawayin kawai. Ni wallahi shigowar ka ce ma ta fito da ni falo. Karatun Ƙur'ani nake. Dan Allah kar ka tilasta ni bata ruwan zafi alhalin ba haƙƙina ba ne. Cikin ɗakinta ta shige ta bar sa a gurin. Muktar da Fatima suka raka ta da idanu har ta ɓacewa ganin su. Farida ce ta yi magana, amma Allah ya sani haushin Fatima ya ƙara ji a zuciyarsa. Tana tsugune nan ya yi mata wata muguwar damƙa a kafaɗarta, ya miƙar da ita tsaye. Kafin ta gama daidaita tsayuwarta ya fincike ta da ƙarfi suka fice daga falon. Tana wash wash saboda ciwon da ya ji mata, amma bai saurara mata ba sai da suka je falonta. Yawa tangarar da ita ta tafi taga-taga za ta ci da baki, da sauri ta dafe hannun kujera. Idanunta a waje saboda bala'in tsoron da ta ji. Ya daɗe tsaye yana sauke zafafan numfashi a tsakiyar falon. Idan ya kalle ta, sai ya kalli cikin falon, ya sake kallon irin kujerun da labulayen da aka zuba, waɗanda ko makaho ya laluba ya san ba masu tsada ba ne. Da sassarfa ya taka ya shige cikin kicin, wani jiri na neman kayar da shi. Da sauri ya rirriƙe kabinet ɗin da hannu biyu, yana ta sauke numfashi sama-sama. ‘Yan kayayyakin kicin ɗin da ta zo da su duka-duka ga sunan babu yawa. Idan aka tattara su duka, ba za su cika buhun siga ba. Idan kuwa sun cika, to ba za su fi buhun sigan ba. Wuloli masu sauƙin kuɗi guda biyu, sai farantan cin abinci dozin ɗaya, kwandon kifa wanke-wanke, kwandon tsane shinkafa, tukwanen towa guda uku, jog da ƙananan kofunansu, tarkacen cokula da ludaya, bahon wanka babba da ƙarami, bokiti guda biyu, sai wasu manyan kofuna na ɗiban ruwa. Ga abin girkin gawayi nan babba da ƙarami ajiye a gefe guda. Ko flax Allah bai sa idanunsa sun yi kataran hangowa ba. Da wani irin sanyin jiki da na gwiwa ya fice daga kicin ɗin ya koma falo. Tana tsuguna a inda ya bata, irin yadda take zara idanu ya tabbatar mishi a bala'in tsorace take, kamar ya ce ket ta zura da gudu. Kujerar da ke kusa da ita ya lalama ya zauna a hankali, ya yi tagumi da hannu biyu yana kallanta. Can dai ya buɗe baki da kyar, muryarsa na fita a hankali ya ce, Fatima, me yasa kika min ƙarya? Ban yi maka ƙarya ba, wallahi ban maka ƙarya ba. Na rantse da Allah ban maka ƙarya ba. Haske na dan girman Allah ka yi haƙuri. Ta jero maganganun cikin sauri tare da saukar wasu zafafan hawaye a idanunta. Labban bakinta sai rawa suke saboda tsananin tashin hankali. Kallonta yake, mamakinta yake da har take iya rantsewa da girman Allah bata mishi ƙarya ba. Ya sauke ajiyar zuciya, ya gyara zama ta hanyar miƙar da ƙafafunsa. Ya kalle ta. Ko kaɗan kukan da take bata bashi tausayi ba. Satin da ya wuce, ina gurin aiki kika kira ni da zancen gaki a kasuwar bacci. Da yan tambaye ki me kika je yi, kika ce min 300,000 ne da ke kin je rage sayayyar kayan kicin. Ga ki kin yi sayayyar, kuɗin hannunki sun ƙare gaba ɗaya, babu kuɗin da zaki biya mai mota da zai ɗaukar miki kaya. A take na tura miki 10,000 kuɗin mota. An yi haka ko ba a yi ba? Hawayenta suka ƙara ƙarfin sauka. A kasalance ta zame daga tsugunan da take ta zauna a ƙasa. Ta saukar da idanunta ƙasa sosai ta amsa da an yi haka, ka yi haƙuri. 50,000 ne na je siyayyar da su, ba 300,000 ba. Tabbas a nan na faɗa maka ba a daidai ba. Kin kuma yi min ƙarya ta hanyar kwaɗaita min zaki saya mana kayan ɗaki masu ƙololuwar tsada. Tsakani da Allah ni kuma na saka rai. Saboda ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, duk sanda aka ce za a mishi wani abu dole ya sa rai.
Sai a yanzu kawai na ganki da waɗannan sakarkarin kayayyaki da a kallo kawai za a gane na hannu ne? Saboda Allah kin san baki da kuɗin sayan kaya masu tsada, me yasa kika ce min zaki siya? Lallai baki shi ke yanka wuya. A wannan gaba ta kasa magana. Ina ma ƙasa za ta tsage ta shige ciki don kunya. A zuciyarta ta tsine yuyar mijinta da ta sa aka yi rabon gado kuma aka hana ta kasan 'ya'yanta ya fi so 20. Da ta rasa abin da za ta ce don kare kanta, sai kawai ta ƙara ƙarfin kukanta. Daga sharɓan hawaye zuwa jan shashsheƙa da jiniyar kuka ƙasa-ƙasa. Kinga, Fatima, ni ba na son ƙarya. A rayuwata na tsani ƙarya. Na tsani maƙaryaci. San Farida ba ta min ƙarya. Za ta faɗa min gaskiya ko da ɗacin gaskiyan zai sa in kwana in yi ni, in ɗauki sati 2 ina mata masifa. Haka kuma na tsani yaudara da munafunci. Waɗannan munanan halaye guda uku, wallahi na tsane su. Na tsani masu yin su. Kin ga daga fara tafiyar mu da har yau ba mu wata 2 ba. Ki yi min ƙarya ta hanyar kayan ɗaki. Abin da kika ce za ki zo da su ba su na gani ba. Kin yaudare ni ta hanyar yin ciko na abubuwan da kika san baki da su. Fi sabilillahi, me yasa zaki yi haka? Da kika ga da gaske aure zami, me yasa ko sau uku ne biki fito babu kayan cikon ba? Dan na fahimce da kike kamar wan a cikin riga. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi raina yayi bala'in ɓaci kan wannan yaudarar da kika min. Ki auna lamarin ke a ranki ki gani. Da a ce ni ne miki ƙarya ina da wani abu, sai da muka yi aure kika tara babu fa. Wannan yaudarar da kika min, da zan kai zancen kotu tsab alƙali zai raba aurenmu. Saboda na hidimar mallakar waya Samsung ne, na tsinci wayar raka na ban ɗaki a cikin kwalin Samsung ɗin da aka bani. Alƙali zai tilasta ki duk da wani abu ya shiga tsakaninmu, za ki biya ni kaf abin da na kashe na hidimar aurenki. Ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kar ka kai ni kotu, don Allah kar ka bayar da dama a raba aurenmu. Muktar, wallahi tallahi ina son ka. Irin tsananin soyayya da babu wata ‘ya mace da ta taɓa gwada maka irinta. Ka bani dama ko da yaya ne, wallahi zan maka biyayya kamar baiwa a gidanka. Duk abin da kake so zan so shi ko da zuciyata ba ta so. Don Allah kar ka sake ni. Ba zan sake maka ƙarya ko yaudara ba. Na yi maka alƙawarin nan. Ta ƙarasa magana tana rushiya da kuka gwanin ban tausayi. Zuciyarta sai wani irin buga take fat-fat. Kalmar rabuwa tsakaninta da Muktar kalma ce da ko a mugun mafarki ba ta fatan ta taɓa wanzuwa. Idan ya sake ta, ina za ta jefa kanta? Magauta za su yi mata dararraku ba ma dariya ba. Ko a gurin Farida da mutanenta ai ta shiga uku, ƙaryarta ta ƙare. Allah ya sa hakan, ni dai na faɗa miki ki kiyaye. Kin gani na? Ba ni da haƙuri ko ƙanƙani. Ɓarna dubu gyara dubu. Kamar kunama nake, a taɓa ni ko a kuskure ni a ji ɗau. Idan kina son zaman mu ya ɗore lafiya, ki kiyaye duk abin da zai janyo mana saɓani. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsam ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Har ya kusan bakin ƙofa sai ya dawo ya tsaya daidai ƙafafunta. Ya nuna mazaunanta da ƙirjinta da yatsansa manuniya. Sannan cikon da kike yi a nan da can, kar ki kuskura ki ƙara min amfani da su a gidan nan. Ki tsaya iya halittar da Allah ya baki. Ka shedi na ƙarshe da zan yi miki akan cikon nan kenan. Na hana daga yanzu. Ba na so. Ruwanki ne ki nemi magungunan da za su sa ki ɗan yi kumari. Ruwanki ne kuma ki tsaya a bushe. Ciko dai na hana daga yanzu. Ke ni ko shaka fashe ma za ki nema can matsalar ki ce. Ni dai kar ki kuskura ki ƙarin kwalliya da kayan da ba naki ba. Na faɗa miki. Bai jira ko za ta ci wani abin ba ya fice daga ɗakin. Ya so ya je ɗakin shi na ɓangaren Farida ya wanka, amma haka nan ya haƙura, ya shiga motar shi ya fice daga gidan. ‘Yan kuɗaɗen da suka rage masa a cikin account ya cire ya shiga kasuwa. Dangin kayan abinci ya lodo babu laifi. Duk wani abu da ya san mace za ta nema wurin girki ya saye shi. Sai da ya gama sayayya tsaf, sannan ya sai ma Fatima ɗan ƙaramin gas 6 kg, ya sai mata ƙaramin flax, ya ja motarsa zuwa gida. Bayan ya ajiye motar ɓangaren Farida ya wuce, ya tarar da ita cikin ‘ya'yanta sun sha kwalliya gwanin ban sha'awa, suna zaune akan teburin cin abinci suna karyawa. Dankalin turawa ne da soyayyen kwai, ga kofin ti a gaban kowannensu. A gefe guda kuma ga faranti nan shaƙe da dubulan da alkaki. Irin yadda suka yi kyau a ido, sun isa su bayyana da irin daɗin da za su yi a baki. Da sauri yaran suka tashi suna mishi oyoyo, har ƙasa ya durƙusa ya rungume su, yana shaƙar da daɗin ƙamshin turaren da ke fita a jikinsu. Abi, ina kwana? Suka haɗa baki gurin gaishe shi da muryarsu na yarinta. Cikin jin daɗi ya amsa musu, sannan ya ja su zuwa kan teburin. Iye, madan irin wannan kayan daɗi haka babu ko tai? Ya faɗi, idanunsa cikin na Farida. Fuskarsa tsab da murmushi. A zuciyarsa yake yaba irin kyan da ta yi cikin doguwar riga a tamfa da ke jikinta. Sai da ta yi Farida idanu da murmushi a fuskarta, ta amsa mishi. Haba oga, kai da ke da amarya, ai kayan daɗi sai dai a gani a gurinku.
Mu kan abin da ya samu ne kawai muke ɗan lasawa don mu kau da tsamin baki. Idansa idan alkaki baya wuce ta yi. A yanzu ma hannu ya miƙa ya ɗauki guda ɗaya kai baki ya gutsira. Ya limshe idanu yana jin wani irin garɗi da daɗi yana ratsa bakin shi gaba ɗaya. Gaskiya duk wacce ta yi alkakin nan ta cancanci a bata tukuici. Ba ƙarya, ta iya. Kai dai santa kawai kake oga. Bari in saka maka waigi. Da gaske nake fa. Yana gama cin na hannunsa ya sake ɗaukar wani, sannan ya fara faɗa mata abin da ya kawo shi. Kayan abinci ne na siyo. Ina so a ɗiba ma Fatima ta ajiye a gurinta, sauran kuma ki ajiye a nan. Tunda yanzu ga yara nan, cin abinci zai ƙaru sosai a kan na da. Haka ne, Allah ya ƙara buɗe da arziki mai albarka. Idan kin gama mu je ki gani mana. Bata gama ba, amma saboda bata so ya cika daɗewa a gurinta sai ta miƙe tsaye. Sai Shahid ma suka miƙe da sauri ganin iyayen nasa za su fita su bar su su kaɗai. Abi, sai ya faɗi yana ɓata fuska alamun zai sa kuka. Da sauri ya dawo ya ɗauke shi, ya riƙe hannun Shahid suka nufi ƙofar fita daga falon. Suna fita suka tsaya jiran fitowar Farida. Tana fitowa suka jera. Tafiya suke cikin nutsuwa zuwa gurin motarsa. Sayid da aka ɗauka sai surutu yake yana ba uban labari. Iyayen kuwa fuskarsu cike tab da murmushi. A kallonsa kawai za a gane kyakkyawan iyali ne da suke cike da farin ciki. Fatima na tsaye kan kujera tana gyara ƙarfen labulanta na gurin windo. Lallan kwashewa ya kamar zai karye. Shine ta taka kujera ta hau tana ƙoƙarin gyarawa. Kamar an ce ta kalli harabar gidan. Kwatsam idanunta suka yi kyakkyawan gani. Saboda tsananin firgici da baƙin cikin da ya turnuƙe ta lokaci ɗaya, ƙyar sai rage ta faɗo ƙasa. Allah ya taimake ta ta yi saurin dafa kan kujera. A maimakon kuma ta nema kanta salama, ta hanyar wucewa daga gurin ta daina kallon abin da ke ƙona mata zuciya, sai ta ja ta tsaya, ta buɗe labulen sosai tana kallon su. Zuciyarta sai ta farfasa take da kishi da baƙin cikin Farida. Ta kalli yadda ta yi kyau cikin doguwar rigar jikinta. Fuskar ta babu kwalliya sosai, amma ko maƙiyinta ba zai ce ba ta yi kyau ba. A daidai lokacin Shahidu ya ɗauki wani abu da bata san ko menene ba a cikin but ɗin motar Muktar, ya ruga da gudu. A yangance Farida ta bi shi da ɗan gudu-gudu da niyyar ta kamo shi. A fili take kallon yadda mazaunanta suke ta sabar-sabar a cikin riga. Kankance idanu sosai ta ranta na ƙara ɓaci. A hankali ta miƙa hannu ta shafo nata shafaffun mazaunan, sai ta ja tsaki. Ganin yadda Muktar yi wani irin dagwalo yana bin Farida da kallo, yadda suke ta zagaye mota ita da ɗan. Shi ya ƙi tsayawa, ita kuma ta ƙi ta daina bin shi. Sai da Muktar sai dariya suke musu. Ita kuma Farida sai tura baki take a shagwabe, tana bin yaron tana magana da san bata jin me take cewa. Sakarya kawai wa wuya, ta faɗi cikin jin haushi. A zuciya ta ji take kamar ta janyo Faridan ta zauna a ruwan cikinta, ta yi ta jibga saboda baƙin ciki da takaicinta. Carab ta ga Muktar ya cafke yaron, ya amshi abin hannun nasa ya miƙa a Farida. Ita kuma ta karɓa tana ƙara tura baki haɗi da ɓata fuska. Tana ganin yadda Muktar da 'ya'yan suka haɗa hannuwa, alamun ba ta haƙuri suke. Ita kuma ta ɗan kama kumatun 'ya'yan biyu ta ja, ta aika Muktar hararar wasa, sannan ta saki murmushi. Hannun 'ya'yan ta kama suka ja da baya. Muktar ya fara fito da kayayyakin abincin daga cikin boot ɗin mota. Tana tsaye tana ganin yadda Farida take nuna mishi yana ajiyewa a guri daban-daban, har ya gama fitar da kayan boot ɗin gaba ɗaya. Ya buɗe kujerun baya fito da gas da kwalin ƙaramin flax. Kusa da Farida ya matsa da su ya ce, ki yi haƙuri madam. Na san yanzu haƙoƙi biyu ne suka rataya a wuyana. Amma ni a gani na ba laifi don ka siya wacce ba ta da abu wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kamar yadda ke ma wata rana zan siya miki abin da kike buƙata ba tare da na sai mata ba. A gani na wannan shine adalci. Babu laifi ko? Murmushi tai, kuma ko kaɗan bata ji babu daɗi a ranta ba. A ganin ta yadda ya faɗa shine adalci na gaskiya. Tabbas ita ma wani lokacin za ta buƙaci abin da zai sai mata ba tare da ya haɗa da Fatima ba. Babu komai oga, Allah ya ƙara arziki. Martanin murmushinta ya mayar mata, sannan ya ajiye gas da flax ɗin a gurin kayan abincin da ba shi da yawa. Ya zuwa wannan lokacin ɓacin rai da baƙin cikin Fatima ya kai ƙololuwa. Ta kasa daurewa zuciyarta. A fusace ta ɗauki tsintsiya da abin kwashe shara ta buɗe ƙofar falon ta fita waje. Cikin hikima ta fara ‘yan kakkaɓe-kakkaɓen dattin gurin, alamun dai shara take. Muktar na juya zai fara kwasar kayan abinci mai yawa zuwa ɓangaren Farida, sai ya hangi Fatima tana shara. Fatima! Fatima! Ke Fatima! Ba tare da wani yanayin ƙauna ko girmamawa ba, ya buɗe murya ya dinga ƙwala mata kira. Bata amsa ba, sai ɗagowa da ta yi a fusace ta zuba mishi ido. Ya sa hannu ya fito ta ya ƙara da cewa zo nan. Tsintsiya da abin kwashe shara ta ajiye a gefe ɗaya, ta fara tafiya ɗan tattale. Ta nufi gurinsu tana wani nannarke idanu. Kallo ɗaya Farida ta yi mata ta kawar da idanu daga kanta. Yanzu ta canza kayan jikinta.
Daga na tura zuwa leshin akwatinta da ta ɗinka ta fitar biki. A cikin kayan Turawa, in ba da cikon da Muktar ya hana ta saka ba, sosai Ramata take fitowa. Shi yasa ta yi wa kanta ƙiyamun laili ta canza kayan. Ko babu komai, kaurin leshin ya hana Ramata ta armashi a idanun mai kallanta. Akan kayan abincin da suke raba ta sauke idanunta. Cikin ladabi ta ɗan duka ƙasa ta ce, "Haske na, barka da dawowa. Gani." Bai amsa ba sai nuna mata kayan abincin da bai da yawa da yayi. Ya ce, "Ki ɗauki abin da zaki iya cikin kayayyakin nan, ki je da su ɓangaren ki. Idan na shigar da waɗannan zan shigo miki da ragowa." Kafin ta amsa sai da ta sauke idanunta akan wancan kayan mai yawa da yake ajiye a gefen Farida. Ta haɗiye wani makwallato na ɓacin rai. Ta ƙaƙalo murmushi ta sakarwa Muktar, ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Na gode haske na, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ji ƙan babanmu ya ƙara hajiyar mu lafiya, Allah ya amin, amin, amin." Ya katse ta da sauri. Umarnin miƙewa tsaye mata. Har ya sunkuci buhun shinkafa a cikin kayan da zai kai ɓangaren Farida. Kamar wanda aka matsi bakin shi sai ya kalli Fatima ya ce, "Da gaiwa karki sake durƙusa min gwiwoyinki a ƙasa. Malamai da yawa sun haramta hakan. Kuma ko ba haramun ba ne ni ba na so." A tare mata biyun suka bi shi da kallo. Fatima kallo ne take mishi na rauni da kunya. Haɗi da takaicin gwasale ta da ya a gaban Farida. Ɗazu ya mata, yanzu ma ya ƙara yin wani. Idanunta suka cicciko da hawaye. Ita ko Farida kallo take mishi na yadda wasu lokutan baya iya tauna magana, sakinta yake kamar ya ci kashi. Fi sabilillah ina daɗin irin wannan. Tunanin ba abin da ya shafe ta ba ne yasa ta watsar da abin a ranta, ta kawar da kanta gefe ɗaya. Ita ma Fatiman babu yadda ta iya, haka ta mutsike idanunta. Ta ɗauki ƙananan ledojin da suke cikin na gefenta. Ta ja Farida dogon tsaki ta wuce tana karkaɗa 'yan ƙananun mazaunanta. Ko ta manta ba cikon ne oho mata. Ita ko Farida abin dariya ya bata. Ta bi Fatima da kallo tana jinjina ƙarfin halinta. Ita ta rasa gane wannan al'amari. Ita ce ya kamata ta yi mahaukacin kishi da Fatima, da bata duba sanayya ba ta aure mata miji. Ko kuwa ita Fatiman ce ya kamata ta yi mahaukacin kishi da ita. Ko da ta ƙara kallon bayan Fatima, ta ga 'yan ɗoiwakan nata da take ta kaɗa, ta kasa hana kanta dariya. "Ke kuma da wa kike dariya?" Muktar da ya iso gurin hannunsa riƙe da alkaki yana tauna ya tambaye ta. "Kai dai oga kana da son jin magana, to ni da matar mijina ne." A tare ita da shi suka sauke kallonsa akan Fatima da ke gab da isa ɓangarenta. Har lokacin kuma bata canza yanayin tafiyarta ba. Da ɗan ƙarfi Farida ta ƙyalƙyale da dariya, shi kuma ya ja tsaki ƙasa-ƙasa. Bai sake cewa kuma bai ci gaba da jidar kayan abincin har ya gama kaiwa Farida nata. A lokacin ta ja ‘ya'yanta bayan ta mishi sannu da aiki suka shige ɓangarenta. Tsabe kwashe na Fatima ita ma ya loda mata a sto ɗinta. Bai ganta a falo ba, bai kuma neme ta ba ya fice zuwa ɓangaren Farida. Tashar da ake karatun yara ya tarar ta kunna masu Said, ita kuma tana kicin tana wanke-wanke. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye, suturansa masu ɗan yawa ya ɗiba ya fice da su zuwa ɓangaren Fatima. Sai a lokacin ya tarar da ita a cikin falon. Tana zaune akan kujera ta yi tagumi, idanunta sun kaɗa sun yi ja. "Haɗa min ruwan wanka." Ya ba ta umarni ba tare da ya bi ta kan yanayin damuwa da yake gani kwance male-male akan idanunta ba. Cikin ɗakin ta ya shige, ya zuba kayan akan gado, ita kuma ta wuce bayi ta haɗa mishi ruwan wankan. Tana fitowa kafin ta ce ta haɗa, ya kalle ta da yanayin rashin jin daɗi. Ya ce, "Ke gadon ma ko arzikin sib bai samu ba? Yanzu a ina zan zuba kayan saka na?" "Ka yi haƙuri, bari in kwashe kayan babban akwatina, sai ka zuba kayanka a ciki." Kallo ɗaya mata ya shige ban ɗaki. Ita kuma ta janyo akwatunan da ya mata na aure, ta kwashe kayan cikin babban akwatin. Ta loda a ƙananan da babban gana mazgo ɗin da ta zubo tsofaffin kayan sakawarta. Tana kwashe kayan zuciyarta cike da tunanin inda za ta samu kuɗi da gaggawa ta sayi sif. Ta biya a gyara mata katakon shimfiɗa gadonta da ya ɓalle da hannayen kujerunta da suka ɓaɓɓalle. Ya fito ban ɗakin ya tarar har ta gama shirya mashi kayan shi a cikin akwatin. Gaban madubi ya wuce yana goge gashin kansa zuwa wuyansa da tawul. Da murmushi a fuskarsa yake kallonta ta cikin madubin. Ya ce, "Na ci alkaki mai daɗi a gurin Farida. Ni fa mayan alkaki ne, gara ki hana ni nama da kimin rowa alkaki. Ina nawa?" "Alkaki?" Ta tambaye shi da mamaki a fuskarta. "Eh, ba ke kika bata ba?" "Ni wallahi ban bata alkaki ba. Kila dai a wani gurin ta samu." Ta amsa da dukkanin gaskiyarta. Haɗo ne ya ɗora mazaunansa a gefen gadon. Bai manta karewar da ya ji ɓangaren da ya zauna da ƙarfi jiya da daddare ba. Ya juyo da fuskarsa yana kallonta, ya ce, "Alkaki fa nake nufi. Irin na kayan gara da amare suke zuwa gidan miji da shi. Ba ke kika bata ba?" "Eh," ta amsa a raunane. Sai kuma ta saukar da ƙwayoyin idanunta ƙasa tana murza yatsun hannunta na dama cikin na hagu. Domin kawo ƙarshen duk wasu tambayoyinsa sai cewa ta kai haƙuri. Ba ni da kuɗi ne shi yasa ban samu damar yin komai na ciye-ciye ba.
Rabon gadon su Ummi aka yi, kuma ‘'yan uwan babansu duk sun riƙe komai, shi yasa komai ya zo min a hagunce. Au, wai dama da kuɗin gadon ‘'ya'yanki kika so ki ƙawata min gida? Bakinsa a buɗe mata tambayar, kamar wacce aka ɗinke mata baki. Kai kawai ta iya ɗaga masa alamar hakan ne. Shi ma dai ba shi da zaɓin da ya wuce ya shiru, amma a zahirin gaskiya Fatima ta sane masa. Lamarinta a birkice ya zo mishi, irin yadda ko a mummunan hasashe bai taɓa tunanin lamarin zai zo musu ita da shi a haka ba. Yau dama kowa ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Kai da aka kawo kayan ɗaki ga sunan ga yadda suke, kake nemo wani dubulan da alkaki? Tukunna ma dai, mu dai je zuwa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.